Na biyu, abin da ya faɗin nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Sai maluman lugha suka ce idza wafaqat nisbatun kalamiyya nisbatan waqi'iyya kana al-kalamu sadiqa. In maganan nan ya dace da waqi'in lamarin, magana ya zama gaskiya. Wa idza khalafat nisbatun kalamiyya nisbatan waqi'iyya kana al-kalam kadhiba. Kaji maganan da kaje ba haka nan ba ne, ma'ana magana yayi ne ƙarya. Amma sai ubangijin Allah wani lokaci in Allah na son ya nuna mana kusan kaman muhimmancin magana, kan mu doke shi kaman just like a news, kaman GTV, TV3 news, Metro TV. No, ba Qur'ani ba news ba ne. In ana karanta mai Qur'ani kaka doke shi kaman wani na karanta maka news ne kana ci. No, Qur'ani ana jin shi ne bitadabbur wa ta'ammul. Shi yasa mafi yawan ayoyin Qur'ani, afala yaqilun, afala taqilun, afala yatadhakkarun, ulil albab, ulil absar, ulil nuha, ala yafqahun. Da suwa ubangijin Allah ke yana koya ku da kuka ji maganar nan fa, ku ji shi da kyau. In za ka ji magana ka buɗe idonka, buɗe kunninka, bar gabobinka duka su yi prepare kamar magana suke karɓan nan za su je su yi aiki da shi. Sai sa Ubangiji Allah ce mana wala qad, musan kamar zance ka na Ibrahim ba karɓi magana ba ne. Wala qad istafainahu fi dunya, na'am.
وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa innahu fil akhirati lamina salihin. Ubangijin Allah ya ce wallahi haƙiƙa Musa Allah mun zabi Annabi Ibrahim a cikin al'umman duniya, muka bashi wannan daraja, muka bashi wannan makami, muka bashi wannan fadala, muka kai shi wannan matsayi. An yi an yi da shi, Musa Allah mun kare shi. Duk wanda ya tsaya sayin daka kan gaskiya da imani da ikhlasi, kamar yadda Annabi Ibrahim ya tsaya, kamar yadda daga cikin jikokin Annabi Ibrahim Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tsaya zamaninsa, an yi an yi a halaka da manzon Allah an kasa. Kai kuma in ka tsaya kan wannan imani, Ubangiji Allah ya kare ka, Ubangiji Allah ya kiyaye ka. Duk duniya a yi maka taron dangi ba iyawa, an je a kare a rabu da kai. Gaskiya da ba su yi bayyana nan, ko ya ake gaskiya ya bullo. Don gaskiya in je bullo ba abin da zai iya tare shi, kuma kana nan ya bullo, in ba kama ya bullo, in kana so ya bullo, in ba ka so ma ya bullo. Shi yasa mu kama gaskiya jama'a. Wala qad istafainahu fid dunya wa innahu, ba duniya kawai Allah ba Ibrahim daraja ba, la, wannan duniya kenan, kuma duniya mun gani. Duba addu'an da yayi, inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytika al-muharram. Ubangiji Allah farzuquhum min ath-thamarat man amana minhum billah. Sai Ubangiji Allah ce wa man kafar fa umatihu ila akhir. Duba arzikin da Ubangiji Allah ya tabbatar ƙasar Makka. In za a yi taro, ya sunan taron Yahudawan nan ma G8 ko 9 ne, G8, G7 ne ko yanzu sun kai shi 8, sun kawo Larabawa sun sa ya kai 8. Kai ka bar jin musu Yahudawa. Yanzu kai G8. Ƙarshe da za a yi taron G8, sarkin Makka, sarkin Saudiya, Maliki Abdallah sun invite shi. Kana ce me yasa? Domin duk rigimar duniya me ake yi? Duk rigimar duniya da me ake yi? Kudi. Saudiya suke iya ba ƙasa rance, su ba ka rance no interest, interest free. In aka suka ba ka zuwa kamar musuluncin ka ce ka wallahi ka san ga musuluncin su ya kayatar da mu, suna musulunta, ga almajirai na karatu saboda musuluncin garin ma rancen ba mun share shi off. A kuma doki irin da aka baku nan kuma zabur kuma a kara muku, ko ya suka baku wallahi na su bai ragewa. Bi barkati da'wati man Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wanga mutum ƙaramin mutum ne, duniya kenan. Duba addu'a, duba irin yadda ubangijin Allah ya tabbatar da wannan addu'a. Walaysa fi dunya faqat, wa innahu fil akhirati lamina salihin. Hakika kuma Allah ya tabbatar mai matsayinsa yake ya fi wannan na duniya. Ran tashin kiyama yana cikin mutanen kirki zababbu bayin Allah annabawa.
Fara shiga aljanna Ibrahim alaihi salatu wassalam. Me yasa Ubangijin Allah ya ce haka? Farko ya ce da mu wala qad istafainahu fid dunya. La Allah wani ya ce to me Annabi Ibrahim yayi ne Ubangijin Allah ya bashi wannan zabi, ya bashi wannan daraja, ya bashi wannan karama, ya bashi wannan girma? Me Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi Allah ya ƙara tabbatar mai da digiri, ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin? Ji abin da yayi. Iz qala lahu rabbuhu aslim. Wai ka tuna fa ya kai manzo Allah alaihi salatu wassalam, gaya ma al'ummanka. Manzo Allah ya gaya, manzo Allah ya gaya mana ga Qur'ani. Annabi na babu labari, ya ce mun ga wanda gaba sai Annabi Ibrahim ga abin da ya samu wannan matsayi. Iz ka tuna ya Muhammad alaihi salatu wassalam, ka tuna ya kai bawon Allah, ka tuna ya muslim, ka tuna ya mu'min, ka tuna kowane mutum ɗaya cikin al'umman zuwa Allah ya tuna me ya faru. Iz qala lahu rabbuhu aslim qal aslamtu li rabbil alamin. Lokacin da ubangijinsa ya ce ma Annabi Ibrahim, ya Ibrahim aslim, ka musulunta, bai wata wata ba sai ya ce aslamtu li rabbil alamin, aslamtu li rabbil alamin, na musulunta. Ba muna kamanta Annabi Ibrahim bi ayi wahidin min ghairi nabi ba ne, a'a, innama za mu ba da wani misali kaɗan saboda mu ya karkato da mu zuwa ga imani. Allah Ibrahim kisan shi ba ajiye, mu komo kan sahabai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cikin manaqib Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu, matsayin da Abi Bakr Siddiq yake da shi, abin da ya aikata ubangijin Allah ya bashi. Sahabai sun buga, sun yi tambaya, an tambaye shi ma shi da kanshi ko bai san abin da ya yi ubangijin Allah ya bashi wannan darajar ba. Amma shi aka gano abu ɗaya. Ina ka gano abu ɗaya? Suka ce kai, matsayi in Allah zai ya ba mutum matsayi, lokacin da mutum ya kamata kai shakka, kai wani dautu kadan, kai wani tambaya, kai wani musu, in kai ka kore wannan shakka ba da ka tabbatar da imaninka, to lokacin wannan ke gwada cewa lalle ka ke matuƙa cikin imani. Mu koma wurin manaqib Abubakar. Lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma Ababakar, ya Ababakar, ya kai Ababakar, ina gaya ma, in na baka labari a saiwa nan ga ubangijin Allah ya zaɓe ni, ya aiko ni zamo annabi manzo na wanga al'umma, ka yadda? Yace aslamtu ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Gaba ɗaya bai tambayi manzo Allah ya aka yi ba, ya aka yi aka baka manzanci, ina ka je, me ya zo maka, mala'ika ka gani, me mala'ika ya ce da kai, wa ya tambaye ka? A'a, wai duk sahabai annabi in ya ba su labari suna tambayar manzo Allah ya aka yi, ya aka yi, shi manzo shi ya musulunta. Illa Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Da annabi ya ba shi labari Allah ya aiko ni nabiyya wa rasula, ya ce aslamtu rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Bai wata wata ba. Kan wannan sai na Umar ya ce ya Ababakar, mastabakna fi shay'in illa wa anta sabiqun lana. Ba mu taba gasa da kai cikin wani aikin addini na alheri ba, wallahi shekarin jaye mu. Ko ina za a yi aikin alheri, Abubakar in ya zo da nashi ya fi na kowa. Yakin Tabuk wakila Hunain, lokacin da ake cikin wuya sosai ga yaki gaba, manzon Allah yana hutuba, manzon Allah na siya dare da rana, ku taimaka saboda Allah ga yaki gabanmu, Farisawa sun shirya za su kama mana hari, ku bar mu je mu je mu tare su. Kowa na kawo nasa taimako, kowa na kawo taimako. Mata in suka zo masallaci, in annabi ya hutuba, suna fidda abin kunnin su, zinari da menene zuba, abin wuya, ya zobe da sauransu, duka suna bayarwa fi sabilillah. Don tana ganin kamar ya za su zo masallaci a yi mata wanga kutuba, zuciyanta ya kariya, ba ta da arziki, sabon kuɗi a jifu, amma ga zinari abin wuya, ga zinari abin kunni, ga zinari zobe, ga zinari an kaba da sauransu, ta ci ce duka ta bayar fi sabilillah. Amma mu yau Malami ya yi kutuba, ya yi kutuba, ya yi kutuba, ya yi kutuba, ya yi magana, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Da kyar wallahi za a cire maka 5 cedis. 5 cedis. Da kyar za a cire a baya. In wani ba da 2 cedis ba yana so a ba shi 10. In ya sa 2 cedis ya ce da labarin 1 cedi. Don da shi zan sai kwado da lemu. Subhanallah. Me ya kawo muna haka? Wanda ya gwada cewa mu da muke maganan nan imaninmu yana ƙasa. Shi yasa ku da kuke jin kuma imaninku yana ƙasa. Shi yasa inda imaninmu ya je sama, naku ya je sama. In nasu in na malumman ya hau, shi na mabiyan malumman kuma ya hau. In malumman nasu ya zo ƙasa, ya namu zai je sama? Bai zuwa, dole namu zai zo ƙasa. Babakar Siddiq ana buƙatar taimako. Umar bin Khattab ya zo da arziki mai yawa. Manzon Allah ya ce, ya Umar, ma za tarakta li ahli? Ya ce, qasamtu mali ila qismain. Na raba kuɗi na kashi biyu, na zo maka da rabi, na bar ma iyalai na rabi. Manzon Allah ya ce, barakallahu laka fima anfaqta fi sabilillah wa baraka laka fima abqaita li ahlika fi sabilillah. Ana nan jim kadan shiga Bakar Siddiq yana zuwa, ya azo babban arziki yana zuwa. Da ya zo ya ajiye, annabi ya ce, Ababakar, wanda daga ina? Ya ce, arziki na na kawo. To baka bar ma iyalanka komar ba? Ya ce, na bar musu hubbullah wa hubbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na bar musu son Allah da son annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya zauna ya yi ma iyalan kutuba, kowa ya yarda. Rabonmu da ke cikin kuɗin da a doki a bayan taimako ga Allah. Wa hadhihi al-aya, da'ima wannan kisa yuzakkirni bayan yaƙin Hunayn da manzon Allah ya kawo wani policy, ya kawo wani siyasatun nabawiyya. Ganiman da aka samu cikin yaki, sai manzon Allah ya ce, yanzu yadda za mu yi ne, wanda suka shigo cikin musulunci, musulunci nasu bai da ƙarfi kuma suna jin wuya ƙwarai, tun daga arziki mun samu ribar yaki, a raba wannan arzikin a ba su, musamman ma mafi yawa cikin muhajiri a ba su. Ku mutane ansar mazauna Madina, garin ku ne, kuna da aiki, kuna da gonannaki, kuna da gidaje, ku yi haƙuri. Farko sun yarda fa, annabi ya raba arzikin ya ba muhajiri. Daga baya sai labarin sun gudana tsakanin mutanen ansar. Eh, yanzu ya san mutanen shi, ai muhajiri da yake sun bar Maka suka zo Madina, da ya zo da annabi ya zo garin da bai da kowa, mu muka faɗe shi, bai da gida, mu muka taimake shi, bai da yan uwa, mu da yan uwayen shi, bai da mutane, mu da mutanen shi, mutan Maka sun kore shi, mu muka karɓe shi. Maganganu ba sa ana ta faɗi. Sai mala'ika Jibril ya zo da wahayi daga wurin Allah, ga abin da ake faɗi ya Rasulullah game da kai. Sai manzon Allah ya hau kan minbari, ya ce, ya mashar al-ansar, ma maqalatun balagatni ankum wa mawjidatun wajadtumuha fi anfusikum, alam atikum dhullalan fahadakum Allah. Malam, hadisi ne mai so amma mu yi aje shi gajere. Annabi ya ce, ya ku tattara mutane ansar, wani magana kuke faɗi haka? Me kuke faɗi? Labari ya kai gare ni, zafin da kuke ji labari ya kai gare ni, ya kuke wanga zance? Na'am, na zo muku kuna kan ɓata, sai ubangijin Allah ya tabbatar da shirya tsakaninku, yau kun shiryu. Na zo garin ga ku talakawa ne sosai, talakawa faran talakoki shi ke gudana a Madina. Ga shi yau Madina ku ne masu arziki ansar. Ya gwada irin alheri da albarka da suka samu. Ya ce, amma kuna faɗi kamar an koro ni, kuka karɓe ni, ai min kaza, kuka yi min kaza, na zo ban da gida, kuka bani wurin kwana, na zo ne kaza, kuka yi min kaza. Maganan ku nan duka gaskiya ne, kowa ya ji kuma ya ba ku gaskiya. Amma ya mashar ansar, ala tardauna, ba za ku yadda ba an yadhhaba an-nasu bisha'i wal ba'ir. Ba za ku yadda wanga arziki na duniya, abin duniya, hutamu duniya alfaniya, wallati la tughni, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wanga abin duniya, abin rudi da bai kai ko ina, in mutum ka bashi yau ya ci, gobe yana buƙata. Ba za ku yadda mu raba wanga arziki mu ba su ba. Wa tarji'una bi rasulillahi ila rihalikum, ku je da son manzon.
Allah cikin gidajenku. Ba za ku so haka ba, ya ma'shar ansar, bai za ku ga faɗin wanga magana? Sai manzon Allah ya ga lokacin da yake maganan nan, duk mutumin ansar a cikin masallaci kanshi na kasa, kan kowa na kasa. Sai manzon Allah ya gunce magana, ya ce Allahumma irhamil ansar, Allah kai mutanen ansar rahma, wa abna al ansar, da iya ansar, wa abna abna al ansar, da iyan iyan ansar. Sai manzon Allah ya sauka. Da annabi ya sauka wai cikin masallaci, kan masallacin nan zai faɗi. Wato kana jin nishin mutane, ana kowa na kuka, amma mai shi bai fito da ya bayyana muryar shi. Ka san mutum na kuka, kuka na takaici, suna ga yanzu ne takaici ya kai musu. Ashe abin da muka yi ga shirme ne, ashe abin da muka yi da za mu lalatar da imanin mu ne. Fa bakal qauma hatta ahdalu lihahu, sun yi kuka har hawaye na fita, yana gudana, yana gangarowa kan gemanyansu, kamar an kawo ruwa ne ake zubawa kansu, ruwa yana fita cikin gemu yana diga akan rigar. Me suka ce? Wa qalu radina bi rasulillahi qasaman wa habba. Mun yadda da dukkan rabo da annabi yayi, duk abin da annabi yayi ubangijin Allah ya ce yayi, saboda manzon Allah ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Iz qala lahu rabbuhu aslim. Abin da Ibrahim yayi kenan. Shi yasa dole laqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. Iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Sai ya ce ya Allah Ubangiji, na sallama komai na baka. Kai ma musulmi, ya akhal muslim, islam taslam, musulunta kai ma ka wala, ka huta, ka rabanta, zama musulmi. Ba musulmi ka bai baki kawai ba, a'a, ka zama musulmi sosai. Musulunci na gudana a cikin rayuwanka na duniya. Magananka islam, abincinka islam, shanka islam, tufanka islam, aikinka islam, zamanka islam, kwanciyarka malam, duk musulunci ya gagari yadda muke fahimta. Muna ganin musulunci shine sallah, azumi, zakka, haji, ya kare. La, musulunci ya wuce ga wannan. Su ne asalin arkanul islamul khams, walakin abin da ke ƙarƙashin waɗannan rukunai guda biyar shi ke da yawa. Bagan za a yi gida aka yi foundation, in aka yi pillars, pillars na shi ke riƙe da gidan. Amma an kare gidan nan, abin da ke cikin gidan nan kusan ma kaga kamar yawan shi da muhimmanci kusan ya zama ya kama da wannan filasin gidan. Ya zama ba ganin wannan filasin ma kyawun gidan na kake gani, picture gidan, finishin gidan nan shi ke bright, yana jan hankalinka zuwa ga wannan gida. Wa haka da arkanul islam wa baqiyat shara'i. Ka musulunta, hatta tafiyan da zaka yi a ban kasa musulunci ya gwada maka. Tafiyan ma musulunci ne. Allah bai ba mu dama kowa tafiyan da yake so ba. Tafiyan yoyo, tafiyan karambani, kana tafiya kana tuma, kana tada kafa hana kai kaza, no, ba haka ke tafiya ba. Qala azza min qa'il wala tamshi fil ardi mara innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Ki tafiya yadda Allah ya halice ka. Mafi yawan samari tafiyan su ke kofi, suna kofi ne. Ya ga wani shaƙi mawaki cikin wani clip na bidiyo, ya ga yadda yake sa kaya, sa kaya da suke naruka cikin suke gani. Kaga yau samari da ya sa wani rigar kirki, in zai doki picture, sai ga yana hannun shi haka. Ya ma nan shi, ya sunan shi swag. Ake kana yawo kasan Turai, kai kasan su swag, in ji ba na ce ba sunan shi swag. Yana ban mamaki. Kaga Samaru na yara matasa, wallahi yara makaranta ba suna fama da haɗin Qur'ani, da sun zaba su fita su za ko wace ko wani ya haka, shi wani ya haka. To wannan na sai da ni suke yi haka. Daga ba wani ya tura shi, a kai da kaga picture masu mawaka haka suke yi, yana waƙa, wani ma tafiya sai ya kama rigan shi ya riƙa haka, wani tsiya kenan. Subhanallah. Wallahi jama'a, duba, aslim taslam, aslim taslam. Babu abin da ya shirya maka rayuwa complete, your general life, kamar musulunci. In ka ɗauki musulunci ka huta. Akwai wani babban malamin mu, doktora daga jami'a islamiyya, da aka ba da utula Aka aika su kasan Turai, sun je France, suka je London, suka je Germany, sannan suka je US da Canada, sannan suka komo. Da muka je after long back, muka koma back to school, sai zo na muna fira, yana gwada muna abin da ya gani ƙasashen Turawa. Ya ce wai amma abin da ya gani kasan Turawa da ya yi compare da abin da ke gudana cikin ƙasashen su Laraba na musulmai, wai yana tsoron yewar magana ya kuskure. Muka ce, Sheikh, faɗi kullu ya ruku, faɗi muna muji. Abin da ya guda da abin da faɗi muna ne, wai daga su kasan Turawa ya ga musulunci amma ba musulmai. Wai ya ga musulunci wuri amma ba musulmai. Wai amma kasan Larubawa akwai musulmai amma ba musulunci. Gaskiya magana ce dore muna hankali. Wani magana wanda babban malami, malamin aqida, wai ustazu tauhid, doktor fi tauhid bi asma'illahi husna. Sai magana ya shige muna duhu. Wani magana malam ke faɗi muna haka? Malamin aqida sosai kenan. Ji abin da zai faɗi muna, wai da ya je kasan Turai ya ga almost life da suke tafiya da shi cikin gari, life musulunci ne. Ba detail, ba kaza, ba kaza, ba kaza. To bari ya muku magana guda da ya zo nan ga ya zo faɗi mana. Wani shekara ya zo nan, sun zo su yi muƙabala ma almajirai. Sai muka gaji muna fi doktor ya ga wasu, subhanallah, li awwal marra, wannan magana ma latifa jiddan, wai li awwal marra fi tarihi hayati ara al mar'a tabulu waqifa. Wai first time in his history, first time cikin history rayuwar shi, ya ga mace tana boli waje kuma saye. Ko ashe mata suna boli sai shi bai sani ba. Ina ga wannan abin gana ya gan shi a kira, ya gan shi kuma kuma shi. Amma wai kasan Turai da yawo duka ba inda ake boli, ba gani mutum na boli waje, ba ka gani. Kuma yau muka ɗauki kawurcin ina muke jefawa? Su muke ba su. Kowane ayan ayan kafirci duka su muke jefa musu. Yahudawa ya mu jefa musu, Nasara mu jefa musu, duk abin da bai kama da barsu su muke jefawa. Amma ce wai da ya je ga rayuwarsu ya ba shi mamaki. Wai me yasa mu yaran mu suka je Turai ba su kwafi mutanen kirki irin su? Don kowane gari akwai positive, akwai negative. Sai a je ana kwafin negative mutane wurin ana kawo ba wani baba, wani ababba, wani tafiya, wani rangwada, wasu ababba, dukkan da bai dace ba jama'a. Wallahi ka riki musulunci, za ga ba wani addini yake zai kare ka, ya kiyaye ka, rayuwanka, lafiyanka kamar musulunci. Mun magana kaɗan jiya, musulunci ya gwada mana ma yadda za mu ci abinci. Inda mun adopt wannan system diet nan da hypertension, diabetes, high blood pressure, menene menene, kana kwance kai mafarki kai da shanu na kokuwa, kaza kaza, duka baka ganin shi, baka ganin shi. Ya zaga kana fara da shanu, gari ya waye ko ba kowa ba ne, manyan nan kakan shi ne, baba ne, wa gaya maka? Ka je ka ci abinci overdose, dole kai fada. Eh, ka je ka ga kaman ka fara ruwa, ruwa zai doke ka, don ka daren da kana jin kishin ruwa, balle ka je ka ci abu gari ko ka gama da zanton kwa ka je ka ta cikin dare kana neman ruwa. Malam, ku bar mutu, wallahi ku bar musulunci. Haka Allah ya ce da mu, iz qala lahu rabbuhu aslim. ماذا قال إبراهيم؟ أسلمت لرب العالمين. بقى أسلمت، أسلمت يتي لرب العالمين. رب العالمين yana da ma'ana ya yi ka sallama kanka ka ba horon wani, ka sallama kanka ka ba shiryan wani, ka sallama kanka ka ba dokan wani. Ba shi an mana doka wai kai na kan wasa kai magana batun Supreme Court ka je kowa na tsoro. Mutum ba kenan wo. Yanzu dole mun sallama kanmu ko ba su ba. Ka yi magana ka gani, Allah to ya kira ka. Yi magana. Mun san dole ka sallama kamar kana tsoron je, kana tsoron prison. Ba ma shigan ka prison nan ba ne wo. The whole world ana duban wanga for live internet. Live ake kawo duniya, kowa na kallo. An kulle wani 20 years, 30 years, ba taba ganin shi ba. Kai za a baka ma wani 10 days. Ko kawo hannun ka sa maka handcuff. Kamera na kanka, Kowa na kallon ka, subhanallah. Dole ka sallama ba kowa ya shiru ba. Yanzu ma za a maka wasu ce da yanka police yanka wasu bu court yanka wasu ball da ya baka gu eh ball da buda kunka an yanka shi bai da wannan power. Kai ka zage shi ka fada da kake so, amma Supreme Court da ruling su da wasu proceed wanda kai wasa kai magana kai har da su za su ba da judgment. In an ba da judgment kuma dole ka yadda. In yayi maka alaika an taslam wa illa alaika an taslam. Ko dole mutum ma kenan mutum ka sallama. Fama balu rabbil alamin, walillahi al-masal al-a'la, laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Sai ya ce da kai yi kaza ka ce ba ka yi, bari kaza ka ce ban bari, kaka ci kaza ka ce na ci, kaka sha kaza ka ce ka sha. Duk abin da ubangijin Allah haramta ba musulmai, abinci da abin sha, yau doctors da kansu suna advice mutanensu, suna advice patients kaman ka bar ci kaza, ka bar ci kaza, ka bar ci kaza. Inda sun iya da sun haramta giya ma gaba ɗaya, amma ba su iyawa saboda kuɗi na ciki, akwai tax, akwai menene, akwai kuɗi da suke samu, shi yasa ba haramtawa. Amma akwai mutane da dama a yau kahurai ne ba su sallah, amma doctor ya haramta mai shan giya gaba ɗaya. Kuma ka je lab test, in doctor ya test ya kamar kai kana da lafiya daidai, she ce ya ce cikin abin zai ba ne ce an sa menu musadda in ka ce ya kire ka ce ne why free once woyɛ kremoni nko adeɛ wode wowɔ ahotɔ mu, kana cikin jin daɗi. Ashe giya ma da Allah ya haramta mana, ashe lafiyar mu ne, ashe lafiya ne. Mu muna ga kamar Allah ya kuntata mana wani abinci da mutum zai sha giya ya bugu ya kaza kaza. Ubangijin Allah ya hana. Ashe ubangijin Allah da ya haramta mana giya lafiyar mu ne. Qala aslamtu li rabbil alamin. Huna aidan rabbil alamin, ubangijin talikai. Me yasa Annabi Ibrahim ya ce rabbil alamin? Saboda ubangijin talikai shine hukunci shari'ar shi, dokan shi. Duk wanda ya kauce ma wannan dokan ba za ka shiga cikin wuya ka fita ba ne. In ka shiga cikin wuyan na kana cikin wahalan kenan har da za ka bar duniya. Amma banda ubangijin Allah, dokan mutum in ka saba mai doka ya maka jan kunni, kwana 2 ya sake ka. Sai a tubiga ai ya fita 3 days, Ken Kuranchi ai ya fita 10 days, ai yanzu ya samu free dokan Mandela ma ya fita da ya shiga 28 years ya fita. Dokan mutum kenan yana da period kadan, amma shari'a na Allah, in Allah ya haramta maka abu kai wasa ka je ka fada, in ikabin Allah ya zo ya kabu da kai, subhanallah, subhanallah. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce da mu aslamtu li rabbil alamin. Kuma rabbil alamin wannan sunan nan ubangijin talikai. Wa kalmatu alamin jamu alam, wa alam kullu ma huwa mawjudun siwa Allah fa huwa alam. Duk abin da ka sani yana nan halitta duka baki ɗaya banda ubangijin Allah fa huwa alam. Don ubangijin Allah ɗaya shine ba halitta ba. Kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. ولذلك سورة الإخلاص، سورة الإخلاص تعدل ثلث القرآن. ويقال أيضا سورة الإخلاص هي سورة.